Masoyan Zainab Mai Agogo, kuna ina?
Muradin Zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Girman Kai wallafar Aisha Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce mijin Hajiya Jamila ya kira Abban Ramlat ya yi masa magana. Abban Ramlat bai ɓoye masa komai, bai fayyace masa komai tun daga farko har ƙarshe. Sannan ya ce tattara Ummi ta koma gidan iyayenta, don ba zai taɓa mai da ita ba sai ta koma gidansu ta koyi darasi. Domin maganar suka yi sallama, da kansa ya samu Ummi ya yi mata magana, ya kuma faɗa mata duk yadda Abba ya ce na komawar ta garinsu. Kukawar janjan Ummi ke yi saboda har ta fara hango kanta da rayuwar da za ta yi idan ta koma can. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Washe gari Hajja Jamila ta sauke Ummi a tasha inda ta hau motar Adamawa, daga can ta hau ta zuwa Mubi. Ko da ta isa gida, yayyanta ta tas suka yi mata kamar za su dake ta, suna faɗin ta yi abin kunya, ta kaso aurenta. Ga haushi, duk dangi da ita suke takama domin ita kaɗai ce ke auren mai arziki, amma gashi ta yi wasa da damarta, ta yi asararsa. Kuka kawai Ummi ke yi kamar ranta zai fita. Nadama da tarin da na sani duk sun mata rubdugu, sun hana ta nutsuwa da samun sukuni. Tun lokacin da Abba ya sake ta, ta rasa kwanciyar hankali, amma kuma babu wanda ya iya duban irin mugun halin da take ciki, tun da gashi daga ƙarshe ita ta girba abin da ta shuka da kanta. Rayuwar Saif da ta Ramla rayuwa ce mai tsananin ban sha'awa da tsayawa a rai ga wanda ya gansu. Ko tafiya ce ta kama Saif yanzu tare da Ramla yake tafiya, saboda yanzu ba ta yarda ta zauna a gida ita kaɗai. Wata irin soyayya suke nuna wa junansu kamar su haɗiye juna saboda ƙauna. Ayya da Abba sun fi kowa farin ciki da yadda rayuwarsu ta dawo a bar burgewa. Wata 2 da zubewar cikin Ramla ta samu wani cikin, farin ciki a wajen su ba magana, kar ma kamar su Ayya su ji labari. Da kuma uban gayya Saif, a ranar da likita ya tabbatar da samun cikin Ramla, a ranar Saif ya mallaka mata wasu rantsatsun sabbin motoci ita da Abdallah. Farin cikin da Abdallah ya shiga bata baki ne, kamar zai yi wa Saif sujjada. A kuma satin ne Abba da kansa ya je nemar masa auren Aisha kawar Ramla, wacce aka sanya musu ranar aure nan da watanni 3 masu zuwa. Saif ba tare da sanin Abba ba, ya mallaka wa Abdallah ɗaya daga cikin lafiyayyun gidajensa, kyautar da ta kusan zautar da Abdallah. Ya dinga ruwan hawaye da idanunsa yana wa Saif godiya, wanda ke kallonsa yana jin haushin godiyar da yake masa. Ya ce ya kamata tuntuni na yi tunanin yi wa Abdullah haka, tunda ya wuce aboki ko amini a wurina, ya zama ɗan uwa. Sai da Ummi ta kwashe tsawon watanni 5, sannan da roƙo da magiya yayyinta suka zo har nan Kaduna suka ba wa Abba haƙuri, ya ce a dawo da ita. Dama tun ranar da ya sake ta mahaifiyarsa ta tasa shi a gaba sai ya maido ta, to tana matsayin matarsa tuntuni. Yana fata wannan ya zama izina gare ta da 'yan baya. Godiya suka dinga yi masa da kansu bayan sun koma suka sako ta a gaba suka kawo ta. Bayan sun haɗa a falo, Abba da Ayya da Saif har da Ramla, inda ta roƙe su gafara akan su yafe wa juna. Ramla sai da ta yi wa Ummi kwalla saboda ganin yadda rayuwa ta maida ta, ta yi baki, ta rame, ta lalace. Duk wannan kwalisar da hura hanci babu su a yanzu. Abba ya yafe mata, haka ma Saif. Ayyako ta ce dama bata yi mata komai ba, dama halinta ne kawai ta tsana, tunda ta gyara shi ai shi kenan. Allah ya yafe musu baki ɗaya. Nan aka taru duk aka yafe wa juna, dangin Ummi suka ƙara ba da haƙuri, nan suka kwana, washe gari suka koma bayan Abba ya cika su da abin arziki, kuma ya sanya direba ya mai da su har gida. Suka yi masa godiya sosai da jin daɗin yadda auren ‘yar uwarsu ya daidaita, don da a ce Alhaji bai haƙura ya maida ta ba, to da ba ita kaɗai ta yi asara ba rayuwa, family ɗinsu gaba ɗaya ne suka yi babban rashi da asara mai girma, wanda maida makwafansu abu ne mai matuƙar wahala. Jikin Ummi ya yi sanyi matuƙa, ta yi nadama, duk ta yi laushi fiye da tunanin mai sauraro. Ramla ta yi ta bata baki, tana nuna mata yanzu ma lokacin ta bai ƙure ba, za ta iya gyara duk kuskurenta na farko. Haka ko aka yi, Ummi ta dawo kamar ba ita ba. Ladabi da biyayya take wa Abba kamar za ta goya shi, duk abin da ya ce yana so shi take yi. Haka ɓangaren Ayya, sujjada ne kaɗai ba ta yi mata saboda tsabar ladabi da kuma biyayya. Saif kuwa kamar ta lashe shi take ji, dan a yanzu ta fi ji da shi sosai akan Ramla, wanda idan suka zo gidan sun dinga faɗa da Ramla kenan. Tana ya ƙwace mata gwamnati a wajen Ummi, shi ko daɗin hakan yake ji, sai dai yayi ta mata gwalo. Domin dama ya raɗe yana jiran ganin irin wannan ranar a gidan Abba. Ummi ta zama mace ta gari, ta daina biya huɗubar ƙawayen banza, ta kama 'ya'yanta da mijinta, wanda yanzu ko kare ya kawo ba ma mutum ba, Ummi za ta ɗauke shi ta riƙe tamkar ɗanta.
Dama haka rayuwa ta gada, kowa ya tuba don wuya ba daɗi. Cikin Ramla na da watanni 6 bikin Abdallah da Aisha ya taso, wanda Ramla da Saif su ne kan gaba akan komai, duk da cikinta ya fito sosai, da yake tana da girman ciki sosai. Suna ta shirye-shirye abinsu, sai ranar kamu suka haɗu da Fauza a gidansa Aisha, wacce Ramla ta ga duk ta rame ta lalace kamar ba ita ba. Ramla ta riga da ta san Fauza ba tun yau ba take son Saif, a da ne take ganin kamar Fauza ta yi wauta, amma kuma daga baya ta gane ba wauta ta yi ba, domin Saif cikakken mutum ne da ya haɗa komai kuma abin so ne shi, don haka ba ta jin za ta iya barwa Fauza mijinta har abada. Shi yasa da suka haɗu babu wacce ta kalli wata daga cikinsu. Fauza damuwa da baƙin ciki ya ishe ta, ita ko Ramla kishi ne ya yi mata yawa. Aisha ta fahimci haka, nan ta tara su a ɗaki ta yi musu nasiha, bayan ta yi musu faɗa kaca-kaca. Kuka Fauza ta saka, sannan ta rungume Ramla tana ba ta haƙuri. Rungume juna suka yi duka su ukun suna kuka. Sai da suka yi ishe su sannan suka lallashi kansu suka yi shiru, sai kuma hira ta tsinke kamar ba gobe. Nan Fauza ke faɗa musu wani yaron abban Ramla ke santa. Nan Ramla ke tambayar ta wane ne shi, ta ce shi ne manajan babban kamfanin Abba na sarrafa takalman maza. Hannu Ramla ta bata suka kashe domin ta san shi sosai, suna ɗasawa da Saif sakamakon gayan ba shi da matsala, Kashim sunansa. Matashi ne shi ma ɗan nan cikin garin Kaduna. Dukkaninsu ƙawaye ukun shiga iri ɗaya suka yi zuwa wajen kamu. A nan suka haɗu da gwanayensu Saif da Abdallah. Wani ikon Allah sai ga Kashim shi ma ya je wurin. Nan suka haɗe suna ta hirarsu. An yi taro lafiya, an tashi lafiya. Washe gari aka ɗaura aure a nan Sultan Bello. Yamma na yi aka kai amarya. Da daddare aka yi wata ƙayatacciyar dinner wanda Saif ya shirya da kansa. An ci an sha kuma an yi rawa, domin Saif ya ba Ramla mamaki, dan shi da Abdallah aka ba wa fili sosai suka cashe, matan su na musu liƙi. Abin dai sai wanda ya gani. An yi biki lafiya, amarya ta tare a lafiyayyen gidanta a cikin ƙoshin lafiya. Ita kuma Fauza a bikin ne ta sakarwa Kashin fuska sosai, ya kafa gwamnatinsa a zuciyarta, wanda zuwa lokaci kaɗan ta ji za ta iya aurensa. Tunda dai Saif ya haramta a gare ta, ta haƙura da shi kwata-kwata, dama ai a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba je ba. Gashi har cikin Ramla ya isa haihuwa. Ranar wata Asabar ta tashi da naƙuda, a gurguje aka nufi da ita asibiti. Ba a ɗau dogon lokaci tana naƙudar ba, ta santalo santalelen kyakkyawan ɗanta mai tsananin kama da mahaifinsa. Sai da aka tabbatar da lafiyarta da na bebi sannan suka dawo gida. Murna wurin Saif kamar zai yi hauka, yau shi ke da ɗansa na kansa. Lallai Allah abin godiya. A ranar ya yi wa yaron huɗuba da suna Umar, sunan marigayi mahaifinsa, wanda umarnin Abba ne. Ramla bata dawo gida ba sai da Ayya ta koma can da zama. Kun san Ayya da shishigi, ga rashin gani ta ƙyale, kullum sai sun tafka rigima da Saif kafin su koma su daidaita. Ita dai Ramla nata ido ne kawai, sai kuma dariya da take sha, domin mai shiga faɗan Ayya da Saif zai sha kunya. Ranar sati na zagayowa Saif ya kada sa guda da raguna guda biyu manya-manya. Aka ci aka sha aka yi liyafar girma, an yi rabon abubuwa iri-iri har da sutura zannuwa masu ɗauke da hoton yaron. Aisha da ke ɗauke da ɗan ƙaramin cikinta na tsawon watanni 3, sai Fauza wacce ke amarya ga Kashim, wanda aurensu ko wata ɗaya ba a yi da yinsa ba. Su ne kan gaba a komai, duk wani rabo suke yinsa. Domin ƙawancensa yanzu ya ƙara ƙarfi sosai, Kashin ma yanzu ya zama abokinsu Saif da Abdallah, shi yasa komai nasu tare suke gabatarwa. Sai da Ramla ta yi 40 sannan Ayya ta koma gidanta, wanda daga Saif ɗin har Ramla sai da suka yi ƙwallon rabuwa da Ayya, don ko ba komai tana da daɗin zama. Sun yi sun yi ta zauna da su amma ta ƙi, ta ce ba ta zauna da ɗanta ba, ba za ta zauna da jikoki ba, kuma ba za ta zauna a gidan Saif ba ma, don ta ce ya gama lalacewa yanzu. Ba don ita ba da yanzu ya kashe yarinya da ɗanyen jegonta. Ita kuma da yake munafuka ce, tun tana hana ta shiga ɗakin sai ta faki ido ta bi shi. Haka Ayya ke faɗawa Abba da Ummi ko a jikinta, su ko kunya duk ta kama su. Shi ko Saif ya ce mutum da matarsa, ka ji wannan tsohuwa fa. To wallahi na fasa auren naki, ki je gaba. Ya faɗa yana hararta shi ma ko a jikinsa. Ita ma harara ta maida masa, sa Abba na musu dariya. Haka dai ya maida ta gida. Suka sha hirarsu kamar ba su ne ɗazu suka gama tsiya ba. Bayan shekaru 5, zaune take a falo akan ɗaya daga cikin haɗaɗɗun kujerun falon. Tartsatsin ciki ne a gabanta sai kuma ayaba a hannunta tana ci, amma rabin hankalinta duk yana kan makeken talabijin ɗin da ya kusa cinye rabin bangon falon. Duban fuskar ta na yi sai na ga ashe Ramla ce ta yi ƙiba haka, ta zama wata babbar mace kamar ba ita ba, ga wani tsantsar kyawu da ta ƙara, domin gaskiya a cikin yayi mata kyau sosai. Tana nan zaune tana cin ayabarta tana ɓata fuska kamar an sa ta ci dole.
Ta ji ƙarar buga ƙofa, tsaki ta ja tana faɗin, "Wallahi yaya Saif baya son ya ganni ina hutawa, yanzu haka yara ne ya je ya kwaso min," ta faɗa tana kwalawa mai aikin ta Zaliha kira, wacce ta fito daga kicin da sauri tana faɗin, "Gani mami." Da hannu Ramla ta nuna mata ƙofa tana faɗin, "Duba ƙofa ki gani, ina ga Abu ne ya dawo." Da hanzari Zaliha ta ƙarasa bakin ƙofar ta buɗe, sai ko ta gansu sun faɗo cikin falon, sun faɗa jikinta suna mata oyoyo, sai ihu suke suna kiran sunanta. Saif da ke tsaye sanye da jamfa ya ƙarasa shigowa falon, ya ƙara kyau sosai da girma. Sai dai daga ganinsa ka san kuɗi sun zauna sun fi uban nada, domin ya yi wani ƙiba ya murje sosai, duk shekaru sun fara ja. Dariya yake yana kallon yaran yadda suka saki Zaliha suka nufi gurin Ramla da gudu, kowanne ya riƙe da robar ice cream ɗinsa. Tana ganin su ta yi saurin ɗaga musu hannu tana faɗin, "Don Allah ku yi haƙuri, kar ku faɗo min," ta faɗa tana nuna musu ƙaton cikinta. Barki duk suka ja suna kallonta suna turo baki. Ɗan dariya ta yi tana faɗin, "Za ku taushe sabon bebin ku ne?" Suka girgiza mata kai. Kau da kai ta yi tana cewa, "To kun gani, ku je wajen Anti Zaliha kun ji?" Ta faɗa a daidai lokacin da wani yaro ya shigo ɗan kimanin shekaru 5, amma hutu da kuɗi sun sa ya girma da ƙiba kamar ɗan shekara 10. Ya shigo yana wani ɓata rai, ya nufi Ramla ya zauna kusa da ita, yana faɗin, "Mami, sannu." Kallonsa ta yi sannan ta saka hannu tana shafa kansa. "Yawa baffanmu, kun dawo?" Bata fuska yayi yana faɗin, "Mami, ba Abu bane mun dawo daga gidan Ayya ya biya ta gidan Daɗi ya ɗauko yaran nan ba? Wallahi tun a mota suka sa min ciwon kai," ya faɗa kamar zai yi kuka. Dariya Ramla ta yi tana shafa kansa sannan ta ce, "Ayya, sorry baffa. Tashi ka je ka yi wanka, ka ci abinci, ka sha magani, ka kwanta kaji." Gyaɗa mata kai yayi sannan ya tashi ya fice daga falon a sanyaye. Da kallo duka iyayen suka bi shi, har kannansa 'yan biyu mata. Bayan haihuwarsa Ramla ta haife su. Ɗaya ta ci sunanta, ɗayar kuma ta ci sunan mahaifiyar Samariya, suna kiransu da Afra da kuma Afi, sai kuma Little Saif. Da Hauwa da Jidda kuma 'ya'yan Abdullah ne. Sai Nur da kuma Marwan 'ya'yan Fauza. Duka wannan hutun a gidan Abdullah aka yi shi, sakamakon Ramla na da tsohon ciki, ba ta iyawa da hayaniyar yara. Shi ko Saif akwai kulafucin yara, dama ta san sai ya je ya ɗauko su. Shi ne ya ɗauko su gaba ɗaya, za su zo su dame ta da hayaniya. Gidan Ayya suka je, ko kwana 2 ba su yi ba ta koro su don ta ce ba za ta iya ba, yara za su kashe ta. Baffa ne kawai ɗan gidanta, tunda ta ce ya gaji mahaifinsa, shi ma ba mai son hayaniya ba ne. Rufin asiri tare da dukkan wani jin daɗi ya gama wanzuwa, domin tuni kamfanonin su Saif suka yi fice sosai ba ma a nan ƙasar ba. Suna da rassa ƙasashe da dama saboda yadda ingancin kayansu yake. Dukiya ta ci ubanta da, kuma ko daidai da rana ɗaya Saif bai taba magana akan dukiyar da ke hannun Abba ba. Har yanzu ba kowa bane ya san dukiyar Saif bace Abba ke juyawa. Haka kuma bai taba nuna damuwa akan dukiyar ba, domin Abba shi ya wahala sosai da dukiyar. Shi dai kawai yana mai aiki ne, yana biyansa da albashi, amma ba matsayin yana kula da dukiyarsa ba. Abotarsu ko da Abdullah sai abin da ya yi gaba, domin a yanzu sun ƙara shakuwa sosai, uwa uba ga Kashim wanda suka kulle suka zama 'yan uwa. Ga 'ya'yansu suma da suka taso kansu a haɗe, ba ka taɓa iya bambance tsakanin 'ya'yan wane da na wane idan ba ka san su ba. Ummi kullum kwanan duniya godiya take wa Allah da ya tsamo ta daga halaka, yasa tana da sauran nadama a duniya. Kullum ta ga 'ya'yan Ramla sai ta yi hawaye, tana ƙara gode wa Allah da rabo bai kashe ta ba. Da ƙyar ya lallashe su, suka bar su suka tafi wajen Anti Zaliha. Kusa da ita ya ƙarasa yana sakar mata murmushi, bata fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Kumatunta ya taɓa yana dariya ya ce, "'Yar lukutata," ya faɗa yana zama kusa da ita. Harara ta sakar masa tana faɗin, "Eh ɗin, duk wa ya ja min na zama lukutar idan ba kai ba?" Ta faɗa idanunta na cikowa da ƙwalla. Dariya ce ta ƙwace masa, ko kafin ya tare ta har ta fito, kyalkyalawa ya dinga yi yana kyakyatawa har yana riƙe ciki. Haushi ne ya kama Ramla, ta ɗauki filan kujera ta hau maka masa tana fashewa da kukan shagwaba. Bai yi yunƙurin kare kansa ba saboda dariyar da ta ci ƙarfinsa. Kyale shi ta yi ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, "Ni kake wa dariya ko? To Allah yau ko kukan jini za ka yi ba zan baka ba." Yana jin haka ya yi ya taso ya iso gabanta yana ƙoƙarin danne dariyarsa ya ce, "La la la, lallai yarinyar nan kin ma isa? Ai yanzu ma abin da ya dawo da ni kenan. Please mu je ki min abin da kika saba dan Allah Nuri ta," ya faɗa yana rungume ta. Tsungulinsa ta yi tana faɗin, "Waye ‘yar lukuta?"
Bangare mata yayi yana faɗin, "Allah ne waye sama ya ce miki ‘'yar lukuta?" Ya faɗa yana ƙura mata ido, wani santa na ƙara shigarsa. Faɗawa ƙirjinsa ta yi tana faɗin, "To ɗaga ni, ƙafata ta ɗage, ba zan iya hawa sama ba." Tana faɗin haka ya duka ya cicciɓe ta yana murmushi ya ce, "An gama, Nuri." Taka matakalar suka fara yi, tana runguma ƙirjinsa, ta zagaye hannunta a wuyansa tana kallon kyakkyawar fuskarsa take faɗin, "Ina son ka, Yaya Saif." Kallon cikin idanunta yana faɗin, "Nema ina matuƙar ƙaunar ki, ƙanwata." Ya faɗa yana sakar mata wani zazzafan kiss a kumatu. Bata bari sun isa ga ɗakin su ba ta fara rikita shi da salanta. Ɗansu baffa da ke fitowa daga ɗakin ya yi saurin komawa da baya yana riƙe baki, sannan lokaci ɗaya kuma ya fara dariya a fili yana faɗin, "Abu da Mami, rayuwarku abar koyi ce, kuna burge ni sosai." Ya faɗa sannan ya fito ya nufi kicin yana dariyarsu na yara. Inda ya da Mami ne ya san yadda suke kafa kafa da junansu, ko su ba sa yi wa haka. Ya ce Allah dai ya ɗorar da zaman lafiya har abada a tsakaninsu, amin. To mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai suna Girman Kai, wanda Aisha Muhammad Alto ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan littafi ya kasance tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Godiya ta musamman ga marubuciyar wannan littafi bisa yadda ta jajirce ta kawo mana wannan littafi mai cike da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Da fatan wannan littafi ya ƙayatar da ku, kuma za ku ɗauki darussan da ke cikinsa, akasin haka kuma za ku watsar. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkan alkhairan da ke cikinsa. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Muna dakon saƙonninku kan abin da kuka fahimta game da wannan littafi da kuma abin da ya fi burge ku. Sunana Zainab Mai Agogo nake cewa mu huta lafiya.
Muradin Zuciya, shirin White Blood